Halalta muku shine neman haihuwa ta hanyar saduwa da iyali. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad. Ku ci ku sha har ainihin farin zare ya bayyana, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, ma'ana hasken alfijir ya bayyana daga duhun dare. Min alfajir, na daga alfijiri. Ila wato summa atimmu siyama ila al-layl. Sannan idan kun tashi da azumi ku cika shi zuwa dare. Fala tubashiruhunna, amma kada ku sadu da iyali, wa antum akifuna, kuna zaman itikafi, fil masajid, a cikin masallatai, bai halatta ba. Tilka hududullah, wannan iyakokin Ubangiji ne, fala taqrabuha, kada ku kusace ta, ballantana ku ƙetare ta. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi linnas, haka Ubangiji ke bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, ko cewa su saji tsoron Ubangiji. Na'am.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku bil batil, ta hanyar haram, sai abin da shari'a ta yadda da shi. Wala tullu biha, kada ku kusata a ainihin dukiyarku, ilal hukami, zuwa masu hukunci, litakulu fariqan, dan ku ci dukiyoyin waɗansu mutane, min amwalin nasi, daga dukiyoyin mutane, wa antum ta'lamuna, kun san cewa haka wato ainihin barna ne. To.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ina tambayar ka anil ahillata, aburan jirajiran wata, ce ne da su jirajiran wata, mawaƙitu, abubuwan lona lokaci ne, linnasu, ga mutane, wato wal hajji, da kuma nuna lokatan hajji. Walaysa albirra bi an tatul buyuta min zuhuriha, ba daidai ba ne ku zai ke wa ɗakuna ta bayan tafil ihrami, a cikin harrama, bi an tattaqibu fiha naqaban, wato ku huda ta kan ku huda ɗakin ku zarce cikinsa. Walakin albirra man ittaqa, sai dai abin da ake cewa kyakkyawan aiki ko biyayya wanda ya ji tsoron Allah da barin saba masa. Wa atul buyuta min abwabiha, ku zai kewa ɗakuna ta ƙofofinta. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah ko cewa ku kwa rabauta da ainihin babban rabo. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ku yaƙi waɗanda suke ainihin yi muku aikin ta'adda na daga kafirai. Inna Allah, hakika Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka a cikin al'amari, ko baya son masu aikin ta'addanci. Na.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Ku yaƙe su duk inda kuka same su, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Wal fitnatu, fitina shine shirka, ashaddu, ita ce mafi girma, min alqatl, daga ainihin yaƙi. Wala tuqatiluhum, amma kada ku yaƙe su, inda almasjidil haram, a wurin masallaci mai alfarma, to a cikin hurumi, har sai idan sun yaƙe ku a cikinsa. Idan sun yaƙe ku, to ku yaƙe su ko da a cikin hurumin ne. Kazalika, wato haka yake, jaza'ul kafirina, sakamakon kafirai a wajen Ubangiji. Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Fa in intahu, idan sun tike sun daina yaƙar ku, to fa inna Allah, Hakika Ubangiji mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har ba za a samu shirka ba, addini ya zama na Allah shi kadai, ba a bauta wani in ba shi ba. Fa in hau, idan sun tike, wato suka daina yaƙin ku ko kuma suka bar shirka, to fala udwana, babu aikin ta'adda a kansu a ce za a yaƙe su, illa ala zalimin, sai dai waɗanda suka yi zalunci da kafirci, su ne kurin Allah ya ce ku yaƙe su. Na.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
الشهر الحرام, wata mai alfarma yana daidai da wani wata mai alfarma. Wal hurumatu qisas, wato ainihin hurmomin nan, jami'u hurmati ma yajibu ihtiramuhu, to qisasun, wato ay yuqtasu bi misliha, ana yin kisasi da kwatankwacinta idan an keta ta. Faman itada alaikum, wanda ya aikin ta'adda gare ku, fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum, ku yi aikin ta'adda kuma kamar yadda ya muku aikin ta'adda. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani taimakon Allah yana nan tare da masu jin tsoronsa. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu, ku ciyar a cikin tafarkin Ubangiji, kar ku miƙa hannunku ko kar ku miƙa kanku ila tahalukati, zuwa halaka. Inna Allah, hakika Ubangiji, yuhibbu, yana san almuhsinina, masu kyautaye ko kuma masu kyakkyawan aiki. Na'am.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku cika hajji da umra, ku cika hajji da umra lillahi, saboda Allah. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku aka hana ku cikawa, fa mastaisara, to ku yanka ma abin da ya sawwaka min alhadi na hadaya, ku fita daga cikin umra ko kuma ku fita daga cikin hajjin, duk a inda kuke. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ku, hatta yabluga alhadi mahilla, har sai abin yankan hadaya kai wurin da ake yanka shi. Faman kana minkum maridan, wanda yake a cikin ku ba shi da lafiya ko ko yana da wani ciwo akan kansa, to fa fidyatun, ya fi fansa, wato ainihin da wani abu, aw sadaqatin, ko sadaka, aw nusukin, ko yankan akuya ko rago, shine nusuk. Fa iza amintum, idan kun amince, faman tamatta, wanda yayi tamattu'i, bil umrati, da umra, ila alhajji, sannan ya sada ta da aikin hajji, to wannan hadaya ta kama shi. Fa mastaisara min alhadi, yanka abin da yake ya yassara gare shi na hadaya. Wanda bai samu abin da zai yankan hadaya ba bayan ya yi tamattu'i, to shikenan, fa siyamu salati asati ayyam fil hajj, ya azumin kwana 3 a cikin hajji, wa sab'atin, azumin kwana 7, idza raja'tum, idan kun koma gida. Tilka asharatun kamila, wannan su ne 10 cikakku.
Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan fa ga wanda iyalinsa ba sa masallaci mai alfarma. Ku ji tsoron Allah a cikin abin da yake umarta ku da shi, ku sani cewa Allah mai tsananin akuba ne.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Alhajji ashhurun ma'lumat. Hajji wani aiki ne da ake yin sa a cikin waɗansu watanni sanannu, wanda ya wajabta wa kansa aikin hajji a cikin waɗannan watannin, to ga dokar Ubangiji: fala rafasa, babu saduwar aure, wala fusuka, babu aikin sabo, wala jidala, babu musu ko faɗa, fil hajji, a cikin ayyukan hajji. Wa ma tab'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri, ya alamhu Allah, Allah ya san da shi, kuma zai muku sakayya akan wannan abin da kuka yi. Allah ba zai tozarta ayyukanku ba. Wa tazawwadu, ku yi guzuri, wato ainihin fa inna khairaz zadi taqwa, amma fiyayyen guzuri mutum ya ji tsoron Allah. Ku ji tsoro na, ya ulil albab, ya ku mai su hankali, kamar yadda Ubangiji ya faɗa.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Laisa alaikum junahun, ba laifi a kanku ku nemi ainihin falalar Ubangiji kamar kasuwanci a cikin aikin hajji, min rabbikum, daga Ubangijinku. Bai za a faltin, amma idan kuka izo, min Arafatin, daga Arafa, fazkurullah, ku ambaci Ubangiji, wato inda al-mash'aril haram, a wurin da ake ce da shi mash'aril haram, kusa da Muzdalifa. Wazkuruhu, ku ambace shi kamar yadda ya shirye ku, wa in kuntum min qablihi, ko da kun kasance tun gabanin shiryar Allah, lamina dallina, kuna daga cikin batattu. To.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Sannan ku Ƙuraishawa ku kwarara ku tafi min haisu a fadan nas, ta inda mutane suka yi tafiya da Arafa, kada ku sake ku ce wai ku zaɓaɓɓu ne sai inda kuka ga dama kuka bi. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji, hakika Ubangiji mai yawan gafara ne ga muminai, rahimun, mai jin ƙayin su ne. To.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To, ku ambaci Ubangiji tankar ambatanku ga iyayenku ko kuma fiye da haka. Aminan nasu, akwai daga mutane wanda za ka ji na cewa, ya Ubangiji, ka ba mu rabo a duniya, wato duniya kurin yake zaɓuwa, baya roƙon Allah ya ba shi lahira. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma ba shi da komai a lahira. Daga cikin su akwai mai cewa, Ubangiji, ka ba mu a duniya kyakkyawa, shine kai mana ni'ima, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, shine mu samu aljanna, wa qina azaban nar, Allah ka kiyaye mu daga azabar wuta. To.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ula'ika, waɗannan suna da rabo, mimma kasabu, daga abin da suka tsururuta, wallahu sari'ul hisab, Ubangiji mai gaggawar hukunci ne ko kuma mai gaggawar hisabi ne. Ba a san mu alƙalam bairo. To madalla, to madalla. Yau nawa ga wata ne? 25. Na'am.
Sai nake jin akwai wani hadisi da ji malamai suna faɗa cewar abu idan mutum Allah ya masa su a duniya ya gama masa. Da nake tunanin ko iri ɗaya ne ko kuma fahimtar malamai ce kila, saboda sai na ji wanda aka yi mana yanzu ya fi karɓuwa, ya fi abin nan. Suna cewa idan mutum Allah ya bashi gida, da gida da waye da mace mumina kuma ingarman doki, ya gama masa komai a duniya.
Katon gida, A'a, wannan abin da ma'aiki ya ce yana daga ni'imar duniya mutum ya samu babban gida. Ni'imar duniya mutum ya samu babban gida, ya samu mace saliha, a hadisin fani da na sani, ya kuma samu maƙoci na gari. Waɗannan su ya faɗa. Amin, amin. To, na'am.
Wani bawan Allah ne yake cewa wato
Kai, ina yara na suke?
Sallah ne na azhar akan
A'a, Hafizu ai ba Hafizu mantuwa ce da shi. Waye? To ungo. Na'am.
Idan mutum zai rama sallan azhar misali ta wuce shi kuma la'asar ta kawo kai. To sai zamanto ya yi sallan azhar din. To ya ce idan zai yi la'asar din, in bai yi iqama ba sallan ta yi ko wajibi ne sai ya yi mata iqama?
A'a, iqama ba wajibi ba ce, sunna ce. In ka shiga sallah ba kai iqama ba, sallar ka ta yi. Amma dai ka rage wa kanka kyakkyawan sakamako. Saboda iqama sunna ce, sunna ko ba a so a barta.
Na'am. Akan Allah.
Na'am.
Yace ga mai sujjadar kabali ko ba'adi. To sai ya sa idan ya zauna sai ya sake yin tahiyya ne ko kuma a'a da ya zauna in ya sallame ma shikenan?
A'a, mazhabin Imamu Maliki sai ka sake tahiya.
Na'am.
Shine mazhabin Imamu Malik.
Na'am.
Amma mazhabin Shafi'awa ko Hanbalawa ba sa sake tahiya, da an koma an zauna sai ce assalamu alaikum.
Na'am. Na'am. Akan Allah.
Na'am.
Ce wani bawan Allah ne yake cewa akan Allah sun shirya da wata baiwan Allah.
To.
Suka ɗaura aure. Amma ita 'yan Nijar ce.
To.
Yace lokacin da za su ɗaura auren, ashe dama so suka yi auren saki.
Eh?
Auren kashin wuta.
To.
To shikenan sai ta ce masa da Allah idan mijin ya zo ya ce mata ya gaya wa mijin nata cewa sun sadu. Alhali ba su sadu ba. Shikenan sai aka ɗaura auren, amma ba su sadu da ainihin ita matar ba. Da ta gaya mijin cewa ai sun sadu da mijin, sai ya aiko da jaka, ya aiko da mutum daga can Nijar ɗin cewa a zo a tabbatar da wannan bayani da ta yi. Shi ko dama ta ce, ya ce gaskiya fi sabilillah ba zai ɓoye wa malam komai ba, ta ɗan bashi wani abu. To saboda haka sai ya gaya wa shi wannan jakadin cewa eh ya sadu da ita. To sai suka zo aka je aka ɗaura aure. To shine wai yanzu abin yake damunsa. Ya ce to ya zai akan
Ya banza ya dame shi tunda ya ganganta abu ya keta shari'ar Allah ya halatta zina. Wannan ai kuma ya yi ta aikin ta'adda. Allah ma ya kamata mutum ya masa aikin ta'adda.
Na'am.
Wannan ta'adda yi wa shari'ar Allah, kuma Allah ya yi wa ba wani ba.
Na'am.
Ai bai kamata ya ce dai sun sadu ba. Komai za a bashi, kuma ƙarya yake yi. Kuma kaga ya halatta ta koma. An ce kuma in mutum ya sau matarsa sau uku ba za ta halatta gare shi ba sai an aure ta an sadu da ita. Amma shi ya halatta a aure ta ba a sadu da ita ba.
Haka yake.
Wannan ya cuci goma da goma.
Na'am.
Na farko dai ya cuci kansa, ya cuci addinin Islama, ya cuce ta ita domin ya ce ta je ta yi zina. Shi kuma wancan mijin ya cuce shi, ko da yake shi bai sani ba. Me zai sa ce ya sadu da ita saboda abun duniya don ta ba shi wani abu? Ai sai ce ai ni ban yarda ba sai na sadu da ke din, ko zan karɓi kayan ki sai na sadu da ke din. Eh, saboda kada in barta ta tafi ta je ta fada cikin wani hadari. Wannan ya cuci jama'a, ya cuci kansa. Wannan kuma sai dai ba za a ce mutum ya laifi Kar ya tuba bai ta tuba, amma kuma to in yayi ta tuba, wancan koma wanda yi da ita, ai ba a zaman aure suke ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya shiryar da wani tafarki na alheri, to duk wanda ya aiki da wannan tafarkin na alherin, to shi ma yana da sakayya a ciki bayan nasa. Haka kuma in mutum ya tafarkar da sharri, to sakamakon sharrin nan yana nan yana bibiyarsa. Ko yaushe ya sadu da ita zina suka yi, to sakamakon nan yana nan yana bibiya ta sa. Ya cuci kansa a banza a wofi. Barka.
Disamba. To ya ce haka din ne a wannan watan aka haifi Annabi Isa aka maka Allah?
Eh, to ban kiyaye da cewa a wannan watan aka haife shi ba. Eh, ban kiyaye ba, amma kuma yana so in binciko masa sai in binciko masa, amma ni ban kiyaye ba gaskiya fi sabilillah. Eh.
Alga ta mana, ga wa'in ɗaliban waziri.
Na'am.
Mutanen Bichi.
To, na'am.
Na wani mai suna Garba Adamu, saboda haka idan ya ji ya zo ya karɓi katinsa na fansho.
To kaji Garba Adamu, kaya da bukatunka na fansho, ka zo ka karɓi kayanka in kaji. Idan kuma baya nan, to za a ajiye a hannun amana. Na'am.
To sai addu'a kan maka Allah.
Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ya saka mana baki ɗaya. Allah ya ba mu albarka Alƙur'ani baki ɗaya. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan al'ummar musulmi. Allah ya ba mu alhairai duniya da lahira. Abin da muke nema Allah ya biya mana. Abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganinsa. Allah ya ba mu cikawa da imani. Wannan wata da ya fuskanto mu, Allah ya sa muna da rabon samun duk abin da yake cikinsa. Abin da yake na kuskure Allah ya kiyaye mu. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi.
Fatiha, Ayatul Kursi.
أنت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
سبحان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن.